Kallon sauraron tashar Hausa Bakwai, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin. Kuna tare da Abdullahi Sadu wanda zai jagoranci wannan tafiyar tare da abokan aiki na Muhammad Awal Garba, Zakari Sadu, Hadizatu Isa da Fatima Hassan. Fatima Hassan za ta kawo muku kamar kowace rana sharhin jaridun duniya, sa'an nan Muhammad Awal Garba shi kuma zai kawo mana sirrin gida. Ko dai sirrin gida ba mu kammala jiya ba, insha Allahu za mu dawo kai saboda akwai waɗanda suka turo sakonninsu kuma da ainihin wato gudunmawar da Malam Zakariyawu Dacci ya bamu insha Allahu, saboda kamar da muka yi muku alkawarin cewa a koda yaushe idan muka samu sirrin gida, bayan mun ba da ra'ayoyinmu da kuma jama'a masu sauraro, za mu saurari malami wanda shi ne dace a ce ya yanke hukuncin shi, saboda mu ne za mu iya zuwa da ra'ayoyi waɗanda ba su dace da na addinin musulunci ba. Amma idan malami ya zo a ƙarshen ya ba da wato tashi gudunmawar ta yadda ainihin wato waɗanda suka turo sirrin gidansu za su samu ƙarin bayani, cikakken ƙarin bayani insha Allahu. To kamin dai mu je mu saurari abokan aiki na, za mu je mu saurari wato takwarorinmu na BBC Hausa. Bismillah.
To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ƙasashe na ci gaba da kwashe jama'a daga filin jirgin saman Kabul yayin da suke ƙoƙarin tsere wa 'yan Taliban. Muna kuma ta da rahoto akan wata babbar kukun da ba ta iya ɗanɗana abinci samsam saboda wata larura. Birtaniya ta ce za ta ci gaba da taimakawa mutanen da ke son barin Afghanistan matsawar dakaran Amurka ne ke iko da filin jirgin saman Kabul. A yau an tura ƙarin sojojin Birtaniya zuwa babban birnin Afghanistan ɗin don taimakawa wajen maido da doka da oda. A nasa gefen, shugaban Amurka Joe Biden ya ce watakila dakaran Amurkar su ci gaba da kasancewa a ƙasar bayan cika wa'adin janye wasu. Ana ci gaba da fuskantar halin rudu a wajen filin jirgin Kabul yayin da jama'a ke ƙoƙarin hicewa daga ƙasar. Ga rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Har yanzu ana cikin halin rudu a wajen filin jirgin saman Kabul. Ɗaruruwan mutane na ta ƙoƙarin samun jirgin da zai kai su ga samun 'yanci, har ta kai ga ana miƙa wa dakarun da ke gadin wurin ƙananan yara ta katanga. Iyayen na fatan cewa idan su ba su samu fita ba, to 'ya'yansu watakila su yi sa'ar fita. A nan ana iya ganin girman matsalar. Sojojin Birtaniya 'yan kalilan na ƙoƙarin maido da doka da oda. Cikin ɓacin rai suke mayar da mutanen da ba su da cikakkun takardu. Har yanzu kuma ana da fargaba game da waɗanda aka bari a baya.
I love this country. I want to be in this country.
Ina ƙaunar wannan ƙasar kuma ina son in zauna a nan. Ƙasashen duniya na batun kwashe mutanen da suka yi aiki tare da su. Hakan na da kyau. To amma mutanen da ke cikin Afghanistan ma na buƙatar taimako. Yaƙin da aka yi a wasu larduna ya sa wasu mutane sun nufi Kabul kuma ba su da matsuguni ko abinci.
A cikin filin jirgin da alama komi a tsanake yayin da jiragen soja ke ci gaba da kwashe matafiya. Birtaniya ta ce tuni ta kwashe mutane fiye da 1,000. Tana da burin yin hakan a kowace rana. To sai dai har yanzu hakan ya danganta da 'yan Taliban waɗanda su ne ke da iko da hanyoyin zuwa filin jirgin.
Our people are managing to get through when we call them.
Mutanenmu na samun zuwa idan mun kira su, suna iya kaiwa wurinmu. Dangantakarmu da Taliban a wurin na da kyau, ba sa janyo cikas. A zahiri suna barin mutane su zo wurinmu, suna kuma ƙyale sauran mutane da yawa su zo. Don haka ne a kafofin yada labarai kuke ganin jama'a cikin halin rudu. A zahiri wannan ita ce babbar matsalar.
Har yanzu shugaban Amurka na ƙoƙarin kare shawararsa ta janye dakaru, aƙalla kamar haka. Ya yi alkawarin janye dakaru lami lafiya cikin tsanaki. Ya kuma shata wani wa'adi na fitar da dakarunsa nan da ƙarshen wata. A halin yanzu ya ce za su ci gaba da zama har sai Amurkawa sun fice. Amurkawa su fahimci cewar dakaru za su iya zama har bayan 31 ga watan Agusta?
A'a, Amurkawa su fahimci cewa za mu yi ƙoƙarin kammala komi kafin sannan.
Amma idan ba mu ba, dakaru za su tsaya?
Idan ba mu yi ba, za mu yanke shawarar wanda za a bari.
Sannan?
Sannan idan akwai Amurkawan da suka rage, za mu tsaya har sai mun fitar da dukkaninsu.
Birtaniya ma ta ce za ta ci gaba da kasancewa a filin jirgin muddin dai Amurkawa suka rage. To amma Taliban ne ke da ikon samun damar kaiwa filin jirgin. Tuni an samu wata 'yar bijirewa game da mulkin su.
Inda wasu mazauna Kabul ke yawo da tsohuwar tutar ƙasar. Ranar 'yancin kai ce, to amma Taliban ne ke iko, kuma za su yanke hukunci akan abin da zai faru.
To za ku iya samun wasu bayanan akan Afghanistan ɗin da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Firaministan Haiti ya ce girgizar ƙasar da ta faru a can ran Asabar, wadda ta hallaka mutane kimanin 2,000, ta durƙusar da ƙasar. A cewar Ariel Henry, girgizar ta ƙara hito da irin raunin da Haitin ke da shi. Mutane a yankunan karkara sun husata saboda rashin taimakon a zo a gani. Kuma mahaukaciyar guguwa ta da ruwan sama na janyo cikas wajen kai agaji. Hukumar Lafiya ta Duniya ta sake yin kira ga ƙasashe masu arziki na kada su yi wa jama'a su rigakafin corona a karo na uku, amma su ba da fifiko wajen isar da rigakafin ga ƙasashen da kawo yanzu ba su samu abin a zo a gani ba. Hukumar Lafiyar ta ce kashi 75% na rigakafin an yi shi ne a ƙasashe 10 kawai. Shugaban Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya murmure daga cutar corona kuma ya koma bakin aikinsa. Fada shi ta ce a farkon wannan watan ne ya kamu da COVID din. A cewar rahotanni, ya keɓe kansa bayan ya yi hulɗa da wani mai ɗauke da cutar. Shugaba Ouattaran yana ƙarfafa wa 'yan Ivory Coast ɗin gwiwa su je a yi musu rigakafin coronar. Algeria ta ce za ta sake duba dangantakarta da makwabciyarta Morocco, wadda take zargi da hannu a tashin mummunar wutar dajin da ta yi mata illa sosai. Algeria na zargin Morocco da goyon bayan ƙungiyar neman 'yancin kan yankin Kabili, wadda take ɗauka a matsayin ƙungiyar ta'addanci. 'Yan sanda a Algeria sun kama mutane da yawa da ake zargi da kunna wutar da kuma hannu a kisan wani mutum da aka zarga bisa ƙarya da ta da wutar dajin. Kirkiro da abinci iri-iri da kuma ɗanɗana su na da muhimmanci sosai ga duk wani babban kuku. To amma yaya za ka ji idan baka iya cin abincin naka ba? Loretta Hames na da wata larura da ta shahi ƙwayoyin halitta wadda ta sa ba ta iya ɗanɗana kowane irin abinci ko kuma haɗiye shi. Dole ake ciyar da ita ta roba. To wakilin BBC Graham Satchel ya zanta da ita a wannan rahoton.
The kitchen is my happy place.
Kicin ne wurin da ke sa ni farin ciki. Waje ne da nake samun sauƙi. Babu abin da ke rusa abin da kake so sosai.
Loretta Hams na yin abin da ta fi so. Girki shine rayuwarta. Fatan Loretta tun tana karama shine ta zama kuku, amma alakarta da abinci na da gagarumar sarƙaƙiya. Shekaru 6 da suka wuce ne aka gano tana ɗauke da wata matsala da ta shafi ƙwayoyin halitta na gado, matsalar da ta illata hanyar da abinci yake bi a jikinta. Hakan ya sa ta hanyar roba take cin abinci.
Sai kawai tunani ya zo maka cewa ta hanyar zuciyata nake cin abinci. Wani abu ne bambarakwai, ba daɗi. Amma kuma a lokaci guda, a koyaushe ina matuƙar jin daɗin abin da nake yi.
Loretta ta sha wahala a rayuwarta kafin ta samu kanta a matsayin da take a yau. Ta kwashe shekaru ba tare da likitoci sun gano matsalar da ke damunta ba. A baya sun yi zaton cewa wata matsala ce da ta shafi ƙwaƙwalwa. Abin da ya sa aka sanya ta ƙarƙashin sashen lafiyar ƙwaƙwalwa na Birtaniya. Har sai daga ƙarshe wani ƙwararren likita ya gano matsalar da ke damunta.
He changed my life. He saved my life, literally.
Likitan ya sauya rayuwata. Ya ceci rayuwata. Da a ce ban gan shi ba, da ban san halin da nake ciki ba yanzu.
And I don't know where I'd be if I didn't see him.
Wannan shine abinci na sosai na ƙarshe da Loretta ta ci tare da 'yan gidansu shekaru 6 da suka gabata. Amma yaya kike ji gashi kina son girki amma kuma ba za ki iya ci ba?
Sounds a bit weird, doesn't it?
Wani abu ne na daban. Ina tunanin saboda na jima ina son girki, kuma dama burina kenan. Ina tunanin girkin wani ɓangare ne na rayuwata.
Ami, wacce take zama da Loretta a gida ɗaya, mai ɗaukar hoto ce. Tare suke wallafa irin abubuwan da Loretta ke yi a shafin Instagram. Kuma Loretta tana da mabiya a wannan shafin.
A duk sanda aka kammala girki, Ami ce take ɗanɗanawa.
I could just keep eating for hours now. I need to carry on.
Loretta a yanzu ta ƙware a matsayin kuku, wacce ba za ta sake cin abinci ba har abada.
To madalla, a fagen wasanni, tauraruwar tennis Naomi Osaka ta ce a wasu lokuta a bara bata ji daɗi ba kan yadda ta kasa murna irin nasarorin da ta samu. To amma abubuwan da suka faru a duniya a baya-bayan nan in ta sun sauya tunaninta. Naomi Osaka ta biyu a duniya a wasan tennis ta ce annobar corona ta taɓa lahiyar kwakwalwarta. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi a shahinmu na Twitter, wato @BBCHausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan BBC London.
To madalla Aishatu Musa da BBC London, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Mun da wannan zauren namu inda zan gabatar da abokan aiki na, kuma kowa zai gaya mana da me ya tashi da me ya kwana. Bismillah. To ga da mu ya Ta madalla da Musa da Mama Awal Garba, assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da zuwa, kuma barka da Juma'a.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da juma'a Abdullahi Salu. A masu kallo Salu, barkanmu da sake da ku a daidai wannan lokaci.
Da me aka tashi, Muhammad Awal Garba, yau?
To madalla, a yau dai na tashi da wani matsala da ya faru a can ƙasar Najeriya, musamman a Sokoton Najeriya, birnin Shehu, anda yan Shi'a suka fito domin koke-kokensu na ranar da aka kashe musu
Na Ashura ko?
Imamin su Hussein. Amma fa sun haɗu da fushin gwamnati, wanda sojoji suka 'yan sanda suka buɗe musu wuta har ma aka kashe waɗansu mutane daga cikinsu. Kuma sun yi wannan tattakin nasu ne ba tare da ka'ida ba, ko ba su tambayi gwamnati cewa za su yi ba. Amma fa a gaskiya
Ko su suka tambaya ba za a ba su ba.
Yau wato da Adamu zai buɗe muryar ga da kyau.
Babu laifi. Adamu, bismillah, buɗe mana muryar ko mu saurari wannan bidiyon din na Muhammad Awal Garba.
Ya Allah. An fara samun shahidai yanzu kamar yadda kuke gani a wurin muzaharar Ashura a Sokoto. An fara harbi yan uwa a wurin muzaharar Ashura a Sokoto kamar yadda yan uwa za su gani. Ya Allah.
Bari an mun ji karan bindigogin. Dan gaskiya abu ne kamar yaƙi aka buɗe, to tun da dai an zai da shaka.
Wato an yi harbi sosai a wajen.
Eh, ai da ya bari da akwai wajen da aka yi harbi. Gaskiya da ya sa mutane su san cewa an kashe mutane a sama da mutum bakwai ne sun kwanta dama a wannan zanga-zanga, kuma 'yan sanda ne suka kashe su. Ba mu san menene dalilin kisan ba, domin ko dan ba su bi ka'ida ba ne ko kuma a'a sun taɓa wani ne, ba mu sani ba. Tunda ka san dai ita Najeriya ƙasa ce ta addinai da dama, kuma sun ba wa kowane addini 'yanci ya yi abin da ya kama, wato abin da yake so. To amma a daidai wani lokaci dai ba mu san menene ya sa aka buɗe musu wutan ba.
Za a buɗe musu wuta a banza, Muhammad Awal Garba? Ba sani ba dai. Ayar tambaya ce.
Eh to, mu dai da muke gani a yanzu haka ba mu ga ana wani fashe-fashe ba ko?
Da ke mu a nan muke, sai dai waɗanda suke nan a can sojojin su.
Kuma yadda labari ya zo kai tsaye cewan suna tafiya ne kawai suna ga salatin su da kuma neman abin da suke so su gudanar, to sai kuma suka ci karo da 'yan sandan kuma suka yi musu wannan.
A wace jiha ce wannan?
A Sokoto.
A Sokoto, garin Malam kenan.
Garin
Yanzu da akwai ƙarin bayani da mutanen Sokoto sa ba mu ƙarin bayani da yake suna kallon mu.
Eh, garin Sarkin Musulmai ba?
Garin Sarkin Musulmai, suna da ƙarin bayani akan wannan abin da ya faru, sa ba mu, sa kira mu, da yake akwai lambar da nan da lokaci kaɗan Adamu Sadu zai sanya a ƙasan akwatin cibin ɗinku. Idan akwai wato wani sabon labari ka kwa ba mu insha Allah, don mu samu cikin bayani akan abin da ya faru tsakanin wato 'yan Shi'a akan bukukuwan su na Ashura a jiya, kamar da Muhammad Awal Garba ya sanar, da kuma sojojin kuma 'yan sandan ƙasar Najeriya ɗin, ko musamman na Sokoto, ko ba za mu ce wataƙila na gwamnatin Sokoto ne wataƙila ko?
Eh, na
Na gwamnatin Sokoto ne, ba na tarayya ba.
A 'yan sanda ai suna
Shi ne ba na jiha ce ko?
A eh, 'yan sanda suke jan ne.
Madalla, shi ke. To, Fatima Hassan, assalamu alaikum, barka da zuwa, ina gajiya?
Wa alaikum assalam.
Da mace kika tashi ke kuma yau?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da sauraron mu, barka da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin, barka da babbar rana, ranar Juma'a. A daidai wannan safiyar ina ɗauke da labarin da jaridar Ecosante ta ƙasar Kamaru ta kawo mana, inda ta kawo wato matsalolin da ke tattare da auren shuga daji a wajen wato mace mai ƙarancin shekaru, inda suka bayyana cewa wato wasu lokutan zaka ga shi shuga daji din ya riga da ya yi rayuwansa, ya tsufa, yayin da kuma yake ɗauke da wasu cutattaki kamar cutar HIV, cutar kanjamau kenan. Wani wasu lokutan zaka ga yana ɗauke da cutar tuberculosis, wani lokacin ma har da infection. To a yayin da ya zo ya auri yarinya wacce take da ƙarancin shekaru, zaka ga akwai hatsarin wato ya yada ya saka mata wannan cutar din. Yayin da kuma masana a ɓangaren kiwon lafiya suke kira wato da a dinka kiyaye irin wannan alakan din tsakanin duk da
Amma kuma kin san cewa ai ba wai kawai maganar suga daji ba ne, akwai matasa waɗanda suke ɗauke da manyan Yawa, kada a dora ma dattawa.
Eh, ai ban iso ba. Wato abin da yasa suka kawo wannan magana, wasu lokutan zaka ga shi wannan shuga daɗi din ya riga ya yi rayuwarsa, musamman ma idan ka duba ta wasu ɓangarorin din, zaka ga an yi wa yarinya wato wani lokacin aure ne wanda ba ta son wannan auren, auren dole an aura mata, an aura mata tsoho.
Yawa, ita nan ne alhamdulillah,
Wani lokacin kuma zaka ga ita yarinyar ita kanta ma akwai kwaɗayi, yana da kasa yawancin ainihin ma ma'anin shuga daɗi shine mutum wanda ya ɗibi shekaru kuma yake da abin hannu.
Wasu shuga daɗi Wasu sugar dajin sun fi ɗaukan nauyin mata.
Yake da abin hannu, kuma mata da dama matasa suna ganin cewa shuga daɗi sun fi ba da kulawa
Akwai wasu kuma yaran matan sa son sai waɗanda suka
sosai, saboda sun fi ba da kulawa ta wani ɓangaren din, kuma ka san shuga daɗi ya riga da ya kai wani lokacin ya mallaki abin hannu wanda zai ɗauki ɗawainiyar ita yarinyar ɗin.
Yawwa, madalla. Domin yanzu auren da yake
Duk da dai mun san ba haramun ba ne, ba mummunan abu ba ne, amma da ya kamata kafin a yi a ɗauki nazari, musamman yan uwanmu mata da suke sa kwaɗayi a gaba. Wasu lokutan zaka ga kwaɗayi ne yake kai ga an je an auri shuga daji.
To, madalla.
Shuga daji ya dame ki.
Amma na san yawanci sugar daji dai, inda aka ce sugar daji, wato yawanci dai ba a samu a wajen mu ko?
Ana samu.
Ana samu.
Sosai ma.
Sugar daji.
Yanzu mutum mai shekara 50 ya auri yarinya mai shekaru 17, ai shuga daji. Ai shuga daji ne. Yanzu kamar kai haka ka auri Hadiza, ai shuga daji ne.
To shi kenan ba, in dai haka ne sugar daji kai ba zai yi ba ba sugar daji ai sa aka mata sugar daji shekara 80 ya ɗauki yar shekara Ko ba haka ba ne?
Ko 70.
Yawa, irin wannan ai za a kira sugar daji, amma mutum mai shekara 50 ya wani mai shekara 20 da ai ba wani abin da ba ne ko sai dai dan dai Yawa.
Sugar daji. Ita ma ta zama shuga daji ai.
To madalla. Aziz Isa, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam, barka da ranar Juma'a masu kallo da sauraron mu, da fatan kun tashi cikin ƙoshin lafiya, ina gaishe ku. Labarin da nake ɗauki da shi a yau na wato can ƙasar Afirka ta Kudu, inda tsohuwar ministan tsaro na wato ƙasar Afirka ta Kudu Nosiviwe Mapisa-Nqakula ta kasance shugaban majalisa bayan zaɓen da aka yi. Amma kuma jam'iyyar adawa wato tana korafin cewa bata cancanci wannan matsayin ba, domin ba ta da wato ilimi da za ta iya tafiyarwa a wato matsayinta na shugaban majalisa. Domin cewa akwai lokacin da ta musanta maganar shi su shugaba Cyril Ramaphosa, inda hakan bai yi musu daɗi ba. Da hakan suke cewa gaskiya zaɓen nan wato bai yi ba, a sake gudanar da zaɓe domin a zaɓi wanda ya cancanci ya kasance a wannan
A wajen su ba, a wajen su. Amma tun da dai an zaɓe ta, ai zaɓe ne ingantacce. Ko kuma a can Afirka ta Kudu kan babu irin zaɓen da ake a sauran ƙasashen da muka san su, ba mu ambaci sunayen su ba, mun san su. Amma Afirka ta Kudu an zaɓe ta, a bar ta yi mulkin ta kawai, tun da Allah ne ya bata, kuma 'yan majalisar ne suka zaɓe ta a matsayin wacce za ta wakilce su a wannan matsayin insha Allah. Amma kuma ai ba dole ba ne duk abin da shugaba ya faɗa a ce an dace da shi.
A dama sun saba jam'iyyar adawa.
Suka haka ne ko da yaushe ko. Madalla. Zakari Sadu, assalamu alaikum, barka da zuwa kai ma, barka da Juma'a.
Barka, barka, wa alaikum salam Abdullahi Sadu, barka da Juma'a. Kuma nake ma wato abokan aiki na da baki ɗayan su barka da Juma'a, kuma na ma dukkan masu kallon mu da saurara faɗin duniya barka da Juma'a. To Abdullahi Sadu, ne abin tashi da shi, wato na cikin farin ciki kasancewa Hausa Bakwai na ci gaba da samun karbuwa a faɗin duniya, musamman ma a ƙasashen Hausa. Saboda me yasa? Wato Musbahu Abubakar, shugaban wato wakilai na Najeriya da kuma Nijar da inda duk wakilai suke, ya yada zango bisa gayyata ta musamman ga wato magajin birnin Agadas, wato Alhaji Abubakar Abdulrahman Aruwa, wanda game da wannan tattauna suka yi kuma ya bayar da kyauta wato ta musamman ga Hausa Bakwai. To wannan abin yabo ne kuma abin wato kira ne da cewa duk wanda ya kama aikinsa da gaskiya to zai samu sakamakon. Sakamakon ne muke gani yanzu hakan nan Hausa Bakwai take ci gaba da samun karbuwa a dukkan ƙasashen duniya. Wannan shine labarin.
Muryar talakawa insha Allah, tauraruwar al'umma insha Allah. Mun gode Misbahu da wakilan Hausa Bakwai suke a Najeriya da kuma Niger. Allah ya saka da alheri. Muna godiya ta musamman ga shi wato magajin garin Agadas a ƙasar Niger. Mun gode sosai babban magajinmu, haka ake so wato idan ana ƙoƙari A yaba insha Allah.
a yaba.
Madalla. To kuma abin da tashi da shi yau ban manta ba, wani container ne ɗauke da kaya ya kwanta da wato ya faɗa kan mutane a ƙasar Kamaru a Yawunde, wato birnin tarayyar ƙasar. Yawwa, kan ga wannan container, wato muna maganar ko da yaushe ni tebar da muke akwai wato doka wacce ta hana irin waɗannan manyan motocin yawo wato a cikin birni. Kuma akwai lokacin da aka kayyade cewa ba za su dinga zirga-zirga ba, amma sai aka wayi gari irin waɗannan matakan ana ci gaba da take su, ba a san mai yasa ba. Kaga minista wato sai ya fito ya ce ya dakatar da wato direba kaza ko kuma kamfani kaza adadin lokaci kaza, amma kuma sai ka wayi gari bayan waɗannan lokutan suka tadda waɗannan mutanen suna ci gaba da wannan aikin nasu. Ka gaya mini waɗanne motoci ne waɗanda ba a dakatar da su ba, wasu kamfanoni waɗanda ba a dakatar da su ba, amma kuma suke ci gaba da barna, musamman ta yawan hatsarurruka da muka yi magana a ƙasar Kamaru. Idan ka lura ayyukan wato hanyoyin ƙasar Kamaru, akwai kwanaki can wato a yini guda mutane 40 suka rasa rayukansu. Kuma abu ce ayar tabbar da ake wa waɗannan ministocin, ya kamata a ce sun ɗau matakai na ganin cewa ba za hana hatsarin ba, amma dai a rage, domin akwai hatsari wanda gaskiya bai da za ka yi hatsarin, amma kuma akwai hatsarin ganganci. Za ka da direba shi kan shi akwai dama abin da guje dama za ka yi amfani da shi, ba mu samu damar mun yi ba, amma insha Allah watakila za mu dawo kai don mu yi bayani, saboda gaskiya a ƙasar Kamarun kam a kullum da ƙyar za ka yi wayi gari ka ji ba yi hatsari a waɗannan hanyoyin ƙasar Kamaru, musamman tsakanin Duwala da Yawunde, tsakanin kuma zuwa can yammacin ƙasar Kamarun har zuwa ma arewacin ƙasar Kamarun ana yawan hatsaruka. Saboda haka ya kamata a ce su kansu direbobin sun kiyaye. Yanzu ma 'yan sanda su kansu ba a bar su a baya ba. Ka saurari ma ji akwai wata 'yar sanda wacce wata mota ta hau kanta, to shi kanshi ma mai wannan din an kama. Makon da ya gabata ma akwai wani mutum wanda shi ma ya nika wani dan sanda da kyar ma a ƙwace wani dan sanda, to shi ma kanshi yanzu haka yana gidan yari. Allah kiyaye.
Bugu da ƙari Abdullahi Sado, ana samun wato haɗurruka a ƙasar Kamaru a shekara guda kimanin 5,000.
Kaga wannan kuma ya kamata ba kyau.
Kuma mutane sama da 3,000 suka rasa rayukansu a kowace shekara. To kaga daga shekara ta 2000 daga farkon wannan shekara, wato watan Janairu zuwa wato wannan wata da muke ciki na Agusta, kimanin mutane 500 sun riga sun kwanta dama.
Haka ne.
Kafin ma ƙarshen shekara kenan.
To wannan kuma ya kamata a ce an rage, gaskiya bai kamata ba. To za mu waiwaya mu koma ta gefen Fatima Hassan, za mu sake bata magana domin ta ba mu ta mana sharhin jaridu.
Jaridar Leji Sahel ta ƙasar Kamaru ta ruwaito cewar mutum 453 sun rasa rayukansu cikin watanni 6 sakamakon zazzaɓin cizon sauro a arewa mai nisa na ƙasar Kamaru. Jaridar Ecosante a nata ɓangaren ta kawo labarin cewar daga cikin hatsarin da ke tattare da auren shiga daji akwai hatsarin kamuwa da cutar HIV, hepatitis, tuberculosis, wani lokacin ma har da infection, kamar yadda masana harkar lafiya suka bayyana.
Gaskiya ta fi kowace ƙasar Najeriya ta kawo mana labarin cewar kamfanin man fetur na ƙasa NNPC da wasu kamfanoni sun sa hannu domin samar da wutar lantarki na gaggawa a faɗin garin Maidugurin jihar Borno bayan wata da watanni da aka yi babu haske a jihar. Leadership a yau ta ƙasar Najeriya ta rubuto cewar masu ruwa da tsaki na ƙoƙarin na ƙasar Najeriya sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta bar musu su saka hannun jari a masana'antar domin farfaɗo da masana'antar ƙarafa da ke Ajaokuta da na jihar Kogi. Alwida ta ƙasar Chadi ta kawo labarin cewar tun watan Disambar 2020 Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ke fama da rikici tsakanin sojojin gwamnati da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, lamarin da ya yi matuƙar tada hankalin al'umma musamman na yankin karkara, musamman wajen samun kulawa ta ɓangaren lafiya. Graphic Online ta ƙasar Ghana ta rubuto cewar shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya bayyana cewa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa, kuma ba zai ja da baya ba wajen tabbatar da cewa mutanen da ke kula da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa na jihohi sun yi aiki domin amfanin ƙasar ta Ghana.
Da ba shi ake
Anyami Wankam ta ƙasar Nijar ta rubuto cewar karuwar hare-haren da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi ke kaiwa arewacin ƙasar na addabar ɓangaren noma sosai, yayin da lokacin shuka ke gabatowa manoma na samun barazana wajen shiga gonakinsu. A Bamako.com ta ƙasar Mali ta rubuto cewar ƙungiyoyin 'yan ta'adda na ci gaba da kashe mutane a ƙasashen yankin Sahel, musamman Mali, Nijar da Burkina Faso, inda tsakanin 4 zuwa 19 ga wannan watan akalla mutane 165 ne fararen hula da sojoji suka rasa rayukansu. Kuma ko a jiya ma an kai hari a ƙasar Mali da ya sanadiyar mutuwar sojoji 11. African News ta kawo labarin cewar 'yan ƙasar Morocco sun fusata bayan shawarar da mahukuntan Algeria suka yanke na sake.
To na ga Fatima Hassan, na ga yadda abin yake zuwa ba haka ba ne. Don bai kamata a ce ana faɗan wani labari wani abu da ba ake saka mana ba, don bai dace ba. Saboda haka bai kamata a ce an ci gaba da sharhin jaridu ba, ba mutane ba za su gane abin da ake ciki ba. Domin idan an faɗi abu ya kamata cewa abin da aka ambata wato shi za su kudu mutane su saurara. To ban sani ba dai ko akwai kuskuren da aka yi a can, insha Allah dai za a duba a gani saboda gobe a gyara insha Allah. Wannan babu laifi. Yanzu dai za mu shiga cikin batun da muka ɗauka na ganin cewa mun batunmu na yau insha Allah, tun da kin ambaci ma wannan abin, kuma na ga Adamu Sadu ya sanya, da Allah ku rage mini abin nan ko, tun na ga Adamu Sadu ya sanya insha Allah za mu magana dai dama akan wato ƙasar Kamaru. Don Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutane suka mutu sakamakon rikici tsakanin wato za mu ce Musgum da Larabawa makiyaya a ƙasar Kamaru ya kai 32, yayin kuma da dubbai suka tsere daga gidajensu. Mun ga wato mutane da dama waɗanda a yanzu haka suke kafe a ƙasar Chadi saboda ainihin wato sun rasa muhallansu a ƙasar Kamaru, musamman arewacin ƙasar mai nisa. To kun ga abu kenan waɗanda ainihin wato ƙasar Kamaru take yawan fuskanta, wato yaƙin ƙabilanci, wanda ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki mataki na ganin cewa irin wannan abin, ko da yake akwai doka wacce aka shigar na hana ƙabilanci ɗin, amma abu na ci gaba da yaɗuwa. Kuma ana maganar cewa wannan yaƙin wato ya zo ne bayan wato rikicin akan wai ƙasa. To ni ban gane ba ta yaya za a ce akan ƙasa wato ana kisa mutane 32 waɗanda suka rasa rayukansu tsakanin ƙabilun guda biyu. Akwai masu zuwa da adduna waɗanda aka gansu suke wato da akwai kuma masu ɗauke da ainihin wato arsashi, wanda bai kamata a ce mutane makiyaya ko manoma wato suna kara da juna akan irin wannan abin da bai dace a yi ba. Zakari Sadu, kai zan fara bawa magana. Me ya kamata wato gwamnati ta yi, ko da yake ta ɗauki wannan dokar wacce ta sanya a cikin wato daga cikin matakan da ta ɗauka na rage ƙabilanci wanda a gaskiya yake ci gaba da addaban ƙasar Kamaru? Amma kuma a wannan rikicin wato Larabawa da ake kiran muke kiransu a nan Arab Shuwa da kuma ƙabilar Musgun, wanda a gaskiya sun jima suna zama tare. To kuma sai aka wayi gari wannan rikicin ya raba kawunansu. Me za ka iya cewa?
Ito Abdullahi Sado, ba karon farko ba ne da ake samun wato tashin hankali tsakanin waɗannan kabilun biyu. Ya ji cewa dai suna mu'amala tsakanin su, amma a 2012 an samu wato farkon rikici wanda ya kai ga ainihin wato rasa rayuka.
Haka ne.
Wannan karon abin ne wato ya munana ne saboda mutane 32 sun kwanta dama, kuma da dama na asibiti.
To ni abin korafi na nan shine Yawwa, 74 a asibiti, madalla.
74 a asibiti.
Ni korafi na nan shine, Abdullahi Sado, da farko labarin da muka samu bisa ainihin gwamnati, wato Mijin Yawa Bakari, cewa mutane 12 da suka rasa rayukansu. Bayan mu a nan Hausa Bakwai, kafafen yada labarai sun ce mutane 30 ne. To menene yasa ko da yaushe gwamnatocin mu Yawa, gwamnati suke ɓoye ainihin adadin waɗanda wato lamarin ya shafa?
Kuma duk an yi dace yawanci akan haka.
Wannan ita ce matsala na ni. Abin da yake bani wato mamaki a cikin al'amuran zamantakewa tsakanin kabilu, idan ka duba ya samu asali ne daga gwamnatocin tun farko, tun wato asali. Domin idan ka duba tafiyan da ake yi, kaga Kamaru na da iyaka da ainihin Chadi. Domin Chadi ta kanta ma wato ba barta a baya ba, saboda ita ma tana fuskantar rikici kabilanci tsakanin yawa da
Irin wannan matsalar ba. Tunda sun yi kama muna da akwai da musu su ma a can, suna da su ma Arab Shuwa a can.
Haka ne, madalla. To wannan Abdullahi Sa'ad, abin da ya faru, ni gaskiya gwamnati ta wani ɓangare idan an duba ba ta yi adalci ba. Me ne yasa ba ta yi adalci ba? Wato idan ka duba tafiyar da ake yi a ƙasar Kamaru, da akwai waɗanda aka fi ba su wato madafun iko fiye da wasu. Kuma idan ka duba waɗannan kabila na Musgum nan, yawancinsu wato masu kamun kifi ne kuma suna kiwon kifi. Kuma kasancewa wasu lokutan wannan zan ce madatsar ruwan nan da yake na a nan yankin tafkin Chadi da ake kira Lake Chad yakan bushe da babu ruwa wani wasu lokutan. To yana ba su damar ƙoƙarin ganin cewa sun wato kiwon kifi, wato da zai kai ga ainihin da yake su suna kiwon kifi ne kuma 'yan kasuwa ne, da zai kai su ga taimaka ma ainihin al'umma domin ganin cewa sun fita daga cikin wato munanan halayen da suke ciki. To sai zama da cewa yanzu ɗan ƙoƙarin da suka yi, suka haka wani rami a nan wannan wajen, suka saka wani kifayen. To shanu Arab Shuwan yakan wato zuwa shan ruwa a wani rami. To shi je wato sun wato a aikin da suka yi sun je sun tarar da cewa saniya ɗaya ya mutu a cikin wannan rami.
To shi ne zai har da kisa a gaskiya ne. Ko da ke an ce abin ya jima. An ce abin ya jima ya.
To shine abin ya ba su haushi, suka kai hari, aka samu tashin hankali da dai sauransu.
Kaga abin da
Yanzu haka na hankali ya kwanta, amma idan an duba tafiyan da ake yi, da akwai abin da ya cancanta a yi domin a kawo ƙarshen wannan rikicin, domin abu ne da zai iya yaɗuwa zuwa taɓa wasu ƙabilun da yake da wasu ƙabilun da suke ganin cewa su ne fa masu ikon yin abin da suka ga dama. Kuma idan an duba tafiyan da ake yi, ƙasar Kamaru wato kamar na cikin wato wani bamba ne da yake ƙasa. Idan ba yi hankali ba, idan bamba ya tashi, to abin zai zama wato abin Allah wani Allah dai sauke.
Madalla Zakari Sado. Muhammad Awal Garba, mutane suna amfani da adduna da wuƙaƙe na ganin cewa sun magance wannan matsala. Ta ya za a ce ƙabilu waɗanda kuka jima kuna zama tare, wannan na kiwo, saboda an kasa samu wato wata yarjejeniya na ganin cewa wannan ga yadda za mu rayu, waɗannan ga yadda za mu rayu. Shekaru 9 da suka shuɗe an samu irin wannan rikicin, amma kuma an jima ba a samu ba, kuma sai aka wayi gari yau kuma gashi mutane 32, ko da gwamnati ita ta musanta wannan, ta ce ba su kai adadin waɗanda wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta ambata ba, kuma da shauran rahotannin da domin ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta zo daga baya ne, amma kuma akwai rahotanni waɗanda suka tabbatar da irin kalamun da Majalisar Ɗinkin Duniya, rahoton da ita ta yi, wato MDG ɗin ta yi. Me za ka iya cewa? Kuma a yanzu haka akwai wanda suka tsere suna ƙasar Chadi, kusan mutane 100,000, 7,000.
To, Abdullahi Sadu, mutane suka tsere 11,000, sannan
11,000.
11,000, 11,000
kuma suna Chadi, 7,000 da 300 suna cikin Kamaru, anda suke neman mafaka domin waɗansu sun rasa matsugunansu.
suna na a Kamaru.
Wannan abin da yake faruwa dai, na farko Majalisar Ɗinkin Duniya ita ta fitar da rahotonta, kuma in ba mu manta ba, in ba mu yi hankali ba, ƙasar Kamaru za mu iya faɗawa cikin wani hali. Na sha faɗa cikin wani hali a tuna sosai. Akwai abin da ake nema a Kamaru sosai. Wannan faɗan tun daga Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tsalle ta shiga ciki. To akwai magana.
Faɗan da bai kai ya
Da akwai magana domin
Mutane sun mutu.
don ba babbar faɗa bace wacce ta yi
da me yawa ba wai yaƙi aka yi na ƙare dangi ba, a'a, mutane ƙabilu biyu ne suka samu matsala.
kuma a gurguje a ga ta shigo.
Kuma wannan ƙabilu biyun kowa ya sani a Afirka, makiyayi da manomi akwai matsala. Makiyayi da su irin waɗannan masu kamun kifin akwai matsala.
Kamar Najeriya ne ko?
Kuma wannan zirin ya haɗa ƙasar Najeriya da Chadi da Kamaru. Kuma akwai shuwa, Arab shuwa na Najeriya, akwai Arab shuwa na Chadi, akwai kuma na Kamaru.
Waɗannan mutane guda biyu suke wannan kogin na Lake Chad wanda yake ya haɗa waɗannan ƙasashe.
Na gwada shari
Kuma in aka kula akwai matsaloli na Boko Haram da ya hana waɗansu makiyayan tsallakawa waɗansu wurare. Mu ɗauki misali kamar su dabar tsamiya, su kin nasara da dabar masara da kuma ainihin doron baga. Waɗannan wajajen duk wajaje ne wanda ake kama kifi. Kuma a lokacin da ruwa ya ƙarancin akan samu matsaloli, kuma su makiyaya Arab shuwa kenan sukan kawo shanunsu domin su nemi ruwa.
ta sha ruwa kuma dole ne
A ƙasashen Afirka sun yi wani abu wanda yake bai dace ba. Akwai burtali da aka fitar da shi tun daga ƙasar Senegal har zuwa ƙasar Kamaru, har ya zaga zuwa ƙasar Central Africa, wanda yake wannan an bar wa Fulani ne da Arab shuwa dandalinsu na kiwo.
su yi amfani da wannan.
To amma kuma manoma su ma sun yi handama, su ma suna kwashe waɗannan guraren suna noman su, kuma suka zo wuce su sai ga dabbobin su suna neman abinci a nan. To a nan ake samun matsala. Waɗannan masu kamun kifi a gaskiya akwai rashin haƙuri a tsakaninsu. Yau tun da aka ce kuna zaune shekara da shekaru kuma koman ku ɗaya ne, al'adan ku ɗaya ne, ko ba abin da zai sa ku zo ku ɗauki makamai haka kawai ku zo kuna kashe kanku da kanku. Gaskiya wannan abin ba daɗi. Amma abin da ke so a gane, ƙasar Kamaru in ba ya hankali ba ana neman a kawo matsala a ƙasar.
Ka yi maganar Majalisar Ɗinkin Duniya, ba ga cewa ba ta yi amfani ita da wannan damar da dokokinta suka bata na ganin cewa idan akwai waɗanda suka tsere wa ƙasarsu har ya kai kimanin 11,000 zuwa wata ƙasa, kuma a cikin ƙasar kuma akwai sama da 7,300 waɗanda suke nan babu matsuguni.
Shi nake so in kawo,
Baga cewa Majalisar Ɗinkin Duniya a matsayinta na mai kula da irin wannan ɓangaren, domin Kamaru ba ta da wato wata hukuma mai kula da irin wannan ɓangaren, baga cewa damanta ba ne ta shigo ta yi wannan bayani?
shi nake so na shigo. Majalisar Ɗinkin Duniya na tana ta shigo ƙasar Kamaru
Ta samu dama
tun da yaƙin da ake yi a ɓangaren masu amfani da harshen Ingilishi. Sun yi
da kuma sasashin haka ne
sannan kuma a sashen gabashin Kamaru sun yi gwamnati ta ƙi, ta ce za ta iya magance rikicinta da kanta. Abin da su yanzu suke so su yi, ba shakka shugaba Paul Biya ya yi hankali, domin abin da ya sa wannan abin ana bin sa tuntuni tun lokacin Gaddafi. In ka kula, Gaddafi ya so ya yi wani abu a Kamaru wanda ya zai ajiye cibiyar bankin da yake so ya na Afirka a Yawunde.
a Yawunde.
Ai wannan ne da yake so ya kara da bankin FMI masu ba da lamuni na duniya. Kasan duniya ta kasu kashi biyu. Bankin ba da lamuni na ƙasashen Turawa ne, babban bankin duniya kuma na Afirka, na Amurka ne.
Haka Amurka
Waɗannan su suka raba ƙasa a duniya biyu. Kuma in ka ce za ka shiga musu wannan hurumin, to ka tabbatar cewa ko a gama da kai ko kuma a kawo maka matsala a ƙasar ka. Abin da nake so in faɗa a nan shine dama suna neman irin waɗannan su shigo ƙasar Kamaru, an ki.
ya kamata ma a ce a shirye-shirye sun dawo kan wannan bankin.
To in ba a yi hankali ba sai za su zo kare waɗannan mutane, to daga baya kuma sai ga abin an raba.
Amma ka san cewa suna nan ko a ƙasar Kamaru, tun da kai kanka ka kai ziyara. Majalisar Ɗinkin Duniya tana nan a Kamaru, musamman masu kula da 'yan gudun hijira. Idan ka je ta gabashin Kamaru, na je na gansu, kai ma ka shiga can ka je ka gansu.
Ni ma na shiga.
To ashe tana nan tuntuntuni.
Eh, waɗannan reshe ne, amma idan suka shigo da sojoji da 'yan sandan su na cewa sun zo kare zaman lafiya, to fa insha Allah a wani lokacin kai dai za a samu matsala a ƙasar Kamaru.
Kuma a shi nake faɗa, rashin nake faɗa. To insha Allah wa sai ayi hattara kenan. Fatima Hassan, gwamnan Arewa mai nisa mijin yau Bakari, ya ce rikici tsakanin mutanen biyu ya haifar da babban tashin hankali wanda ya rikide ya zama rikicin kabilanci. Kuma idan kika lura, kamar da muka yi bayani, wannan ba karon farko ba ne ake samun irin wannan. An samu ma a ƙasar Najeriya tsakanin Fulani makiyaya ko da manoma.
Da manoma.
To wannan abin idan ya zama ruwan dare gama ƙauye tukuna a nan muke, bai ga cewa zai zama ruwan dare gama duniya ba, tun da dai a ƙasar Kamaru, domin idan muka lura irin maganar da muka yi jiya ne, duk iyakokin namu ɗaya suke. Muhammad Awal Garba ya ce ana samun Arab Shuwa a ƙasar Najeriya, ana samun Arab Shuwa a ƙasar Chadi, ana samun Arab Shuwa a ƙasar Kamaru, ana samun ma a ƙasar Afirka ta Tsakiya.
Bai ga cewa ba idan waɗannan Arab Shuwa suka cewa ga irin abin da ake wa 'yan uwansu, tunda ana samun ma musgum a ƙasar Chadi.
Duka ana samu.
Ana samun su duka, to ya isa ya zama wato babban ƙalubale na gwamnatocin waɗannan ƙasashen, domin su ma su isa su tada zaune tsaye na ganin cewa sun auka waɗanda ku ba su gani a cikin wannan lamarin ba.
Haka ne, Abdullahi Sado, shi yasa a daidai wannan lokacin kira za mu yi da gwamnatin ƙasar Kamaru da ta yi ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan rikicin, saboda ya fara ne kamar wasa. Kowa ya san duk inda aka ce manoma da makiyaya sun haɗu, to komin yaya aka yi ba su haɗuwa waje ɗaya, saboda su wa'annan suna zuwa ne da kayan abubuwan kiwon su, shanun su kenan. To duk inda shanu kuma suke, idan suka shigo cikin gonaki, dole ne suka ga gona za su nemi abin da za su ci. Dole ne wannan makiyaya da manoma ba su ga maciji da juna, za a iya cewa. A daidai wannan lokacin kamata ya yi gwamnatin ƙasar Kamaru ta ɗauki matakin kawo ƙarshen wannan rikicin, tun da ya fara kamar wasa, sai gashi kuma kamar yadda ma wato hukumar kula da 'yan gudun hijira take faɗin cewa akwai ƙauyuka 19 da aka ƙona su ƙurmus, wanda kuma mutanen wa'annan ƙauyukan ɗin a halin yanzu ba inda ba su da matsuguna, ba inda za su je. Wasu sun tsallaka sun yi ƙasar Chadi, wasu kuma na nan cikin ƙasar Kamaru ba su da matsuguni. Ya kamata gwamnati ta ɗauki matakin kawo ƙarshe. Haka rikicin sashen renon Ingilishi ya fara kamar wasa, sai gashi yanzu abin ya zo ya fi ƙarfin gwamnati. Kamata ya yi su yi iya ƙoƙarin su ganin cewa an kawo wannan rikicin, saboda ƙasar Kamaru a halin yanzu ba ta buƙatar wani rikicin da zai sake kuma shigowa, domin ga matsalan Boko Haram, ga na sashen renon Ingilishi, kuma idan aka ce wani rikici ya sake kunno kai, gaskiya abin ba zai yi daɗi ba.
To, Madalla Fatima Sa'adatu Isa, ke me zaki karawa kasancewa dai in ba ya Muhammad Awal Garba idan muka lura ya kawo wani abu wanda Logon Isharin nan, kuma mun san cewa tafkin Chadi, Lac Chad, yana kewaye da shi, kuma mun san arzikin da ke ƙarƙashin wannan wajen ko. Yanzu shi sa Muhammad Awal Garba ya ambaci wataƙila Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma idan an ce ita Majalisar Ɗinkin Duniya ba a banza ba ne, akwai musan ƙasashe waɗanda suke ɗauke da Majalisar Ɗinkin Duniya. Akwai ƙasar Faransa, akwai ƙasar Amurka, akwai ƙasar Jamus, akwai ƙasar Rasha. Mun san cewa akwai yaƙin da ke tsakanin su. Kamaru, ƙasar Rasha na ɗan matso ta kaɗan saboda buɗa mata hanya, amma kuma a koda yaushe akwai. Saboda haka kada mu ɗauki maganar Muhammad Awal Garba kamar dai babu tushe. Mun san cewa maganar akwai tushe, bai ga cewa akwai kamshin gaskiya akan bayanin da ya kawo nan ba, kan cewa Majalisar Ɗinkin Duniya tana da wata hanya ce na auka wa ƙasar Kamaru.
A haka ne kam, a gaskiya tun da yake wannan rikicin bai kai ya kawo ba, amma har Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya bakinta a ciki ba. Ya kamata a ce dukkanin, kamar misali a ce Majalisar Ɗinkin Duniya, yaƙin da aka shashin ɓangaren Bamenda a nan wato ya kamata, domin ya kasance babban rikici, amma gwamnatin ƙasar ta wato nemi hana wato su sanya bakinsu a ciki. Abin mamaki a nan shine wato su waɗannan makiyaya da manoma a ina suka samu adduna da kuma sauran.
A wani akwai a ko idan za a iya samun waɗannan ko?
To, a kowane gida, domin ya kasance dukkanin gidaje in an ga wato kowa ya fitar da Adduna da Da wuƙaƙe domin yaƙi.
wuƙaƙe ba da wuƙa ai da adda. ko ba ka ba ne.
Kuma yadda kamar Zakari Sarin da ya yi magana ɗazu, ƙasar Kamaru tana wato saka ƙarfinta a wasu birane, wasu jihohin, kuma tana mantawa da wasu jihohin. Idan ka duba za ka ga a wannan ɓangaren gaskiya akwai matuƙar talauci ta can shashin arewa mai nisa, amma su ne kuma idan ana zaɓe shugaban ƙasa a nan adadin wato kaso ya fi yawa a ta wannan ɓangare. To ta yaya za a yi ba a taimaka ma wannan mutane ɗin? Sun yi wato yaƙi, rikici har ya kai ga kashe mutane domin waɗannan wato dabbobin, wannan ne arzikinsu, shine wato babban arzikinsu da idan har an taɓa gaskiya ransu yana ɓaci matuƙa. Ina kira ga gwamnati ta wato tsaya ta gyara wannan ɓangaren, musamman ma ministocin da suka fito daga wannan wato shashin arewa mai nisa. Muna da ministoci da yawa a gwamnati waɗanda suka fito daga wannan ɓangaren, su za su iya ɗaukan nauyi domin a wato sa kwaskwarima a ta wannan ɓangaren shashin shi Logon nan.
Isharin To, madalla Hadizu Isa. Zakari Sadu, za mu dawo kanka a gurguje kai ma. Kasancewar duk abin da bayani da Muhammad Awal Garba ya yi tana da nata tushen, amma kuma mun san cewa gaskiya gwamnatin Kamaru ta yi sakaci ƙwarai da gaske akan wato arewacin ƙasar Kamaru gaba ɗaya, musamman Arewa mai nisa. Kaga zuwa Logon Isharin nan fa ko zuwa Kuserin nan ba ƙaramin aiki ba ne, sai ka jajirce ka yi haƙuri zuwa ta ɗan ƙaramin hanya wanda bai kai ma ya kawo ba, wanda watakila za ka yi awa 2 ne ko ƙasa da haka, amma wallahi idan baka yanka za ka yi awanni 10 baka isa wannan wajen ba. Baka cewa akwai sakaci na gwamnatin wajen ma taimako, babbar taimako na ganin cewa waɗannan wato makiyayan ko kuma waɗannan da suke manoman sun fita cikin wannan halin da suke ciki.
Kamar ya ce ɗazu Abdullahi Sado, saboda bayan za a ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta shigo ƙasa ba tare da an buɗe mata ƙofa ba. Yawwa, Kamaru tana neman buɗewa Majalisar Ɗinkin Duniya ƙofa kuma za ta shigo. Saboda me yasa? Ta hanyoyi da dama. Idan ka duba ma abin da ya faru kwanan nan, domin an ɗauki abin kamar wasa, ƙaramin abu, mutane 32 sun rasa rayukansu fa. 32, mutane kimanin 11,000 ka faɗa ɗazu sun ƙaurace wa matsugunansu. Bayan za a ce Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta tofa albarkacin bakinta ba. Bayan za a yi wa buɗe mana ƙofa Kamaru? Saboda me yasa mun kasa magance matsalolin da ƙasashe muke, wurare muke fuskanta. Abin da ya sa kai magana mai muhimmanci, kamata a ce mu yi tsokaci a kai, saboda Arewa mai nisa ya kasance ita ce take baiwa shugaban ƙasa damar kasancewa kan mulki. A yaƙin neman zaɓe na wato shekarar da ya shige 2018, shugaba ya yada zango da ainihin wato Arewa mai nisa, ka kasance a wannan waje. Abin da ya gani a gaskiya ya bashi mamaki, saboda yanayin da ya ga ƙasar ba hanya, babu komai. Da akwai wurare, Abdullahi Sado, kana da masaniya cewa ba su da wutar lantarki, ba su da ruwan sha, ingantaccen makaranta haka nan na boko nan babu shi. Ya za a ce wurare kamar waɗannan masu wato a cikin ƙarƙashin ƙasa ba su da ainihin wato wutar lantarki, kawai wannan ƙaramin wutar lantarki? Kuma manyan ministocin nan na 'yan arewa ne, 'yan majalisa na 'yan arewa ne. Me suke wa ainihin wa al'umma? Ba suke wa al'umma. Kamata ya su tashi bacci su duba wani al'amari. Shi lokacin zaɓe sai ga minista ya tashi wajen ya tafi da generator ya je kunna a gidansa, talakawa kuma su nan ba su da wuta. Gaskiya wannan ba abin yi ba ne, wannan rashin adalci ne karara, gashi ana gani. Me suka yi ma gwamnati? Me suka yi wa al'umma? Wannan ita ya tambaya Abdullahi Sado, kamata gwamnati ta duba wani al'amari ta taimaka ma waɗannan bayi.
Babu awar gaba sai mu gaba da kai kan har ila yau dai wato su talakawan arewacin mai nisa, kamar da Zakari ya bayani, na je a lokacin da shugaban ƙasa Kamaru Paul Biya yake kamfen ɗinsa yaƙin neman zaɓe a arewacin Kamaru. Shugaban ƙasa ya yi tanadin dama zai yi wato kwana 2, sai abin ya gagara saboda ma bai kwana a wannan jihar ɗin ba, a Marwa ne musamman. Saboda a gaskiya kuma abin da ni na gani kuma na tabbata wannan ya ga wannan ɗin, saboda a cikin turɓaya, a cikin ƙora duka, hanyar da zai kai shi zuwa wato filin jirgin ƙasa, haka ne ko ya sama, ya gagara. Hanyar da zai kai shi ma wato fadarsa na Marwan ɗin ya gagara. Hanyar da zai tashi daga fadarsa zuwa filin wasan ƙwallo inda nan ne za a yi babban taron ya gagara, duk ƙura ne. Baka ga cewa nan ma ya kamata a lura a ɗauki, domin idan kamar da aka yi bayani duk mun sani manya-manyan ministoci yawanci daga can suka fito, suna da 'yan majalisu manya waɗanda aka san sanannu, suna da masu kuɗi sanannu, suna da kuma shugaban majalisar ma dokokin gabaki ɗaya ɗan ma arewacin mai nisan ne. Baga cewa su ma ya kamata su taɓa wani abu ba na ganin cewa an magance wannan matsalar gabaki ɗaya, ba lallai kawai na wannan su makiyayan ba, duk dai matsalar arewacin Kamaru.
To, Abdullahi Sado, su waɗannan 'yan rakiya ne, su ministoci da
ba su da abin faɗa.
Shugaban dokoki, su dukkansu 'yan tafi ne kawai in ka kula.
majalisa
Domin na ce maka 'yan tafi ne, ai shi shugaba da ai gwamnati, ai mulkin Kamaru yake, ba mulkin wani jiha ya bar wani jiha ba ne.
To ai ya bar jiha.
Ina zuwa.
Eh, tun da na je na gani kuma ka sau nawa ka je can.
Ni ganau ne ba jiyau ba.
Mun duka yawwa.
Yawwa, kuma na bi hanya ta ƙasa har zuwa Chadi, har zuwa Kusuri.
Kaga bala'i ko?
Yadda bala'i yake tun daga Duwala na tashi har can, na ga yadda hanya yake kuma yadda ake asara na masu na 'yan kasuwa wanda suke kai kayayyakin su daga nan, in sun ɗauka a tashar jirgin ruwa ake samun cikas.
Kuma hanya ce da suke ba wa ƙasar Kamaru maƙudan kuɗaɗe, wannan kuɗaɗen shiga.
Haka ne, haka ne.
To ai kaga bai zai ce bai sani ba. Kuma duk abin da ake yi a wannan jihohin, mu ɗauki misali, kar mu ɗauki ma Marwa kawai, mu ɗauki misali da Garwa domin da Ngaoundéré, domin duk abin da gaskiya a ci baya ake, ba a ci gaba.
A ya sani.
Kuma wannan matsala in irin wannan abu suka yi, wato dole a samu fitina da rigingimu.
Me kamata a yi yanzu?
Abin da ya kamata a shugaban gwamnatin ƙasar Kamaru ta yi shine a yi ƙoƙari a mai da hankali a can jihohin arewacin ƙasar Kamaru, kuma a ɗauki matasa yara waɗanda su suke wannan kashe-kashen fa, ba waɗansu ba ne, kuma su suke shiga aikin ta'addanci ba waɗansu ba ne.
Gwamnati. A su ne. Su ne.
Saboda hakan ana so a ceto waɗannan mutane, kuma in ka kula duk sun
Kuma ta'addanci da ake magana Boko Haram duk can ne fa.
duk su ne ba, kuma in ka kula duk sun dawo birane saboda babu aikin yi a can. Abinda wancan tsohon shugaban ya yi tunani kenan, ya sa musu ayyuka a can domin kar su bar an da suke. Amma yanzu dole ne za su zo irin waɗannan manyan birane, su zo ko da ƙarfi ko da yaya sai sun nemi kuɗi. Shi yasa ake samun matsaloli.
Madalla.
Saboda muna fata a gwamnatin ƙasar Kamaru za ta yi la'akari da irin wannan abubuwa da yake faruwa, a su magance su ba tare da ɓata lokaci ba.
Ina fatan dai ku masu gabatarwa za ku shiga da irin waɗannan batutuwan a cikin wato tsarin ku na abin nan, domin ya kamata a ce an ja hankalin wato 'yan uwanmu 'yan arewa waɗanda suke da matsayi a gwamnatin ƙasar Kamaru, domin su ma su to su ce abu a cikin wannan abin.
Amma fa ba za su ji tsoron kar a ƙwace musu kujerunsu ba, don a nan ake samun matsala.
To yanzu kawai mu a dinga faɗin gaskiyan kawai, a gaya musu cewa in gaskiya abin da ya dace kawai a ga
A za a faɗa musu, amma yin aikin su faɗa ɗin, don kowa na so ya kare kujerunsa ne, ba wai na so ya kare al'ummarsa ba.
za su yi ba. Haka ne. Madalla. Kun gane abin kenan. Mun gode. To jama'a, mun saurari wannan batun da muka tashi da shi a yau da kuma bayanan kowa da kowa. Za mu je mu saurari yanzu Muhammad Awal Garba, ko da yake dai mun ce za mu dawo kai ko, amma ya kamata a taƙaice dai a gaya mana kuma, domin akwai waɗanda har ila yau wasu saurara ba. Kuma shi kan shi wanda namiji ne kawo ƙaran ko wanda ya kawo ƙaran bai samu shawarwarin da ya cancanta ya samu ba.
Muka tsaya hanya ko?
Yawwa, sai mu je mu saurari wannan, sa'an mu dawo ba Muhammad Awal Garba magana.
Madalla. Shi dai wannan mai sirrin gida wanda na karanto jiya, to za mu sake komawa kai tunda bai samu shawarwarin al'umma ba ko. Ya ce salam Hausa Bakwai, fatan alkhairi. Matata ba ta yin bacci da daddare, shekaru 6 kenan da yin aurenmu. Da ƙyar na taɓa ganin matata tana bacci da daddare. Baccin dare kawai take yi, a bacci da rana kawai take yi. Amma lokacin da na gaya mata cewar wannan al'amari, sai ta gaya min cewar dai a gaskiya ne cewar ita ba ta yawan bacci ne da daddare, amma kuma tana yin abinci yayin da nake bacci. Amma na tabbata ba ta bacci. Akwai lokutan da na farka cikin dare ba na ganin ta a cikin gida. Idan kuma na tambaye ta, takan gaya min cewar dai tana banɗaki a waje. Kwanakin baya cikin bacci na a tsakiyar dare na fita neman ta ko a ina ne, amma ban ganta ba. Mun yi babbar tattaunawa da ita, amma bata taɓa yarda da cewar ta fita ba. Bayan wannan lokacin da nake cikin bayan wani lokacin da nake cikin bacci, sai na yi mafarki ina nutsewa a cikin ruwa, kuma da ƙyar nake numfashi har daƙiƙa kaɗan. Kuma idan daga na farka kamar an cece ni ne daga nutsewar da na yi. Hakanan tana son girkin abinci da misalin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 na dare, kuma ban taɓa sanin abin da take yi ba har yanzu. A waɗannan awannin ban fahimci wannan halin ba, musamman halayyar matata. Ina buƙatan gudunmawa, me zan iya yi a daidai wannan lokaci?
To madalla Muhammad Awal Garba, dama wannan batun mun fara sirrin gidan mun fara ajiya.
Kasancewar mun samu wata matsala kuma ba mu kammala wannan sirrin gidan ba, kuma shi wanda ya ba da wannan sirrin gidan da yake mun ce muku ana saka yi suna idan mutum ya ba mu sirrin gida, muna saka yi sunansa domin dai zai iya yiwuwa akwai wanda yake fuskantar irin wannan matsalar. Mun ga sai mu ba da wannan shawarar wanda kowa zai iya samu, kuma kowa daga cikinmu ya ba da bayani. A taƙaice dai idan mun fahimci Muhammad Awal Garba, akwai wani bawan Allah wanda ya kawo kukansa wajen tashar Hausa Bakwai cewar akwai matarsa idan suna kwance shi sai buɗe idanu a kodayaushe, ita ba ta bacci, shekaru 6 suke tare. Kuma in ya fita neman ta wani lokacin shaitar ba ta nan, in ya fita neman ta baya ganin ta, shaitar mai ta daga ina ki ce a tana ban ɗaki ne, kuma shi ya san cewa ba ta ban ɗakin ɗin. Kuma akwai wani lokacin idan ya yi mafarki sai kamar yana nutsewa ne cikin ruwa har a zo wato numfashi gagare shi. Daga ba idan ya tashi shai kamar an cece shi ne daga wannan nutsewar ɗin. Kuma ita matar tana yawan girki sai daga ƙarfe 3 zuwa 4 dare. Ƙarfe 3 zuwa 4 dare. To wannan ga batun kenan, yana buƙatar da Allah a taimaka mishi da shawarwari abin da ya dace a yi. To daidai jiya dai kowa ya ƙoƙari ya ba da abin da ya bayar. Zakari Sadu, zaka ɗauki magana a taƙaice da tun da dai dama a gama ba dai damu dawo dama ku sake sabon bayani, ku yi bayani akan abin da za ku yi bayani, ko da yake dai an riga an saurari hanzarinka a jiya. Muhammad Awal Garba an saurari hanzarin shi a jiya, ya ce mai ta mai ya ce. Fatima Hassan an saurari hanzarinta, Hadijatu Isa an saurari hanzarin ta ce wai ba ta son shi ne ko? To Zakari Sadu, bismillah.
To Ina kan bakana har yanzu Abdullahi.
wata na masa da gangan ne. Ni wanda abin sahun da Muhammad Awal Garba kaɗan.
Yawa, ina kan bakana har yanzu Abdullahi Sadu cewa Ita dai wannan baiwar Allah dai rashin lafiya ne ke damunta.
Ai mata rukiya.
Yawa, saboda akwai waɗansu waɗanda suke a cikin bacci sukan farka su yi wasu ababe da ba su da masaniya ma, sai daga baya idan sun farka na ke ga musu cewa ga sha abin da kika yi.
Ta da girkin dare.
Yawa, duk ina kan bakana ka Abdullahi Sadu, wannan shi ne. Wasu ya gani mai tane to ya saba nasu.
A to za mu dawo kai ne, ni ma zan ba da Hadijatu Isa. Har yanzu kina kan bakan ki bayan kin saurari abin da kyau cewa
zai iya yiwuwa gaskiya ba ta son shi, tana masa duk wannan yanayin ne domin su rabu. Girkin man da take watakila akwai wanda take gani da daddare yake zuwa take bashi suke ci inda suke haɗuwa.
Ba wani hita Silma.
Kuma mafarkin ma ba lallai ba ne mafarkin da yake yi wato dangane da dan mai Kowane ɗan adam yana mummunan mafarki, ai kowane ɗan adam yana mummunan
Na da halaka da rashin lafiya abin da take yi ko.
To shi wannan?
mafarki.
Shi kuma dora mata.
Shi ne ya ɗauki wannan kawai ya ɗora wa matarsa ce kawai.
Fatima Hassan.
To ni dai kamar yadda na faɗa jiya, watakila wannan baiwar Allah tana da iska ne, akwai aljanu a jikinta, makarai kenan. Ya kamata ya yi bincike a fara kai ta wajen masu yin ruƙiya. Idan dai su tana da makarai a jikinta, aka mata ruƙiya za su bayyana. In ruƙiya ne, in aljanun ne ma kaga sai a ci gaba da yi mata ruƙiya har Allah ya bata lafiya. Idan kuma kamar yadda Hadijatu Isa take bayanin, zai iya yiwuwa hakan din ma bata son shi ne, to ya kamata a yi bincike nan ma a gano idan ba ta son shi ne take mishi irin wannan, to ba gara ya sauka wa mata ba.
Shi ya farka shi ga idanun ta biyu a buɗe.
Eh, ba ta watakila time to wani watakila kuma Watakila kuma wannan baiwar Allah ta je ta tsoma hannunta a wani waje ne ko tsafi ko wani abu wanda kika bai dace ba da ake bata, wato ana bata ya ake faɗa sharuɗa abin da ya kamata a ce ta kila wannan girkin na ƙarfe 3 dare yana daga cikin sharaɗin da aka bata a can.
tana jiran shi saurayi. To me yake nuna alaman cewa tana
Muhammad Awal Garba ya ce girkin da za a gani.
da tsoma hannu ko ko kuma fatalwa ya aura.
Muhammad Awal Garba. Kun gaba naku Muhammad Awal Garba.
Ta karkato kuma.
Wai me ta ce wai?
A ita ne wata ce wata ta sa hannunta ta kuma ce bata ce ba, ta ce kiyayya ne da ra'ayin su.
A to ya ta kin dawo, kin dawo, kin dawo kenan.
Kuma.
Ni yanzu ban dawo gaba ɗaya ba.
Oh, kin ce farko wata isa da makarai.
Ban dawo gaba ɗaya.
Ake baki dawo sheki tsaka kanki.
Na yi nazari akan abin.
Tana da makarai.
Ba Ba da abin da aka yi jiya ke faɗa
Wataƙila. Ta sa hannun Me ba ai shi faɗa.
Wataƙila kuma ba ta son shi ne.
Ba da nazari, ba da nazari, ba wani nazari.
Akwai magana.
Muhammad Awal Garba.
Yawa.
Bismillah.
Akwai magana da ita ta faɗa.
An riga an jiya.
Je da ka ce a ƙaurace mata. Miji ya ƙaurace mata.
Wannan kan
Ya wani.
Kana kan bakanka.
Ni koranta zan yi ba.
Ƙaurace mata bai taso ba, fara bincike.
Kana ji- Kana ji ko Abdullahi Sadu, akwai magana da ita Hadiza ta faɗa cewa saurayinta aure ne fa.
Hadiza Isa.
Aure ne fa.
Tana cikin aure.
Ba iskanci ba ne.
In ka lura abin ta faɗa.
A'a, ina zuwa. Wato ina so mu A'a, idan tana haka.
Zai yi kuma yiwuwa, Muhammad Awal Garba. Zai yi yiwuwa.
Ina zuwa. Idan tana haka har tana raba rayuwarta da wani.
Zai yi yiwuwa.
Kuma mijin shi ya yarda da ita tunda yake ya shekara 6 kuna zaune, ba ƙaramin yarda ba ne. Ko ba haka ba? Idan dai akwai wannan, wai tana abinci ne don wani ya zo.
Zai yi yiwuwa.
Shekara 6.
Zai yi yiwuwa.
Ai wallahi ko ba manta nake zuwa yake ci, wallahi wallahi tun da nake cefa nan, wallahi bai zai yi ba, ni ba na ci.
Yawwa.
Sai so su ci da babanta ko da mahaifiyarta.
To idan baka sani ba, ya za ka yi?
A uku dare.
Zan yadda ba ƙarfe Wannan kam ni na faɗa, idan shi dai yana so shi ma zama tsafin kamanta sai ya haƙuri, amma tun da ba ciki ɗaya aka haifo mu da ita, kai ko ciki ɗaya za mu rabu yake.
A uku dare ka ai tsafi ne ka.
Shekara 6 sun yi bata cinye shi ba, za ta cinye.
A'a, wai a'a, ai idan na ce fa idan kana so ka nema wa ƴaƴanka uwa, kar a ce musu mayu, kar su shiga wani abin da gobe za su a yi musu gori, to wallahi sai a yi hankali. Amma wannan abin da hankalinta, ba wani aljanu, ba komai, kawai ita ta sa hannunta a wani waje ne wanda suke nema su shiga. Ni kawai in dai na ga irin wannan matar, ko ba shekara 6 ba.
Wata wajen ka mai ya ce.
A ba shekara 6 ba, ko shekaru 20 muka dake, in dai na gano cewa ke mai ya ce, assalamu alaikum, kawai ki gaba.
Yanzu Muhammad Awal Garba, ya za ka iya gano cewa mai ya ce tunda baka da tabbas akan wannan mai?
Me yasa zan yi shekara shekaru ba ta bacci, tana abinci da daddare, da ita da aljanu suke ci,
Babu wata hanyar da za a iya samu a shawo kan wannan lamarin?
A babu, babu. In dai mutum ya shiga wannan halin kawai ya tafi sai an juma. Ko waye shi ya tafi sai an Ni fa dai ba kya bacci kina abinci da daddare, ba na cin abincin, kawai sai an juma.
To abin za ka iya san cewa wannan halin ba ne.
To ba bincike, ai za a yi bincike.
A'a, ki ji mana, ga abin da Muhammad Awal Garba ya ce, idan muka saurare shi sosai da kullum basira, shi ya ce ko da ki kowa ba da ra'ayin shi.
Ni kamar
Ya ce bai da zai a ce yana zaune da mace shekara 6, shekaru 6 ba ta bacci, kullum idon ta a buɗe, kuma ta tashi ta yi girki sai da ƙarfe 3 zuwa 4, kuma baya ganin girkin, baya ganin girkin.
Kuma a neme ta a rasa. A ba a neme ta a
Kuma a gida ya neme ta ya rasa. Ku ji magana nake faɗa, a gida ya neme
To ta kai abincin da za ta kai.
Ya neme ta ya rasa a gidan. In ya tambaye ta a ina kike, ta ce tana ban ɗaki, kuma a ban ɗakin ba ta nan, ko ba haka ba ne?
Kuma ya ce
Yanzu mu yi nazari, mu jama'a mu yi nazari tare da ku kan wannan maganar. Ba wai magana ba ne ta za ba da ra'ayi, wato mu bi tsarin me ya kamata a yi.
Aure ne.
Yana son kallon mu yanzu, yana son shawarwarin mu, me ya kamata a yi. Zakari Sadu shi a ganin shi Ya kai mata a kai ta a asibiti.
Ya taimaka mata. A ja duba lafiyarta.
Zakari Sadu jiya mun gaya masa cewa ana kira wanda Faransa somnambulism, wato waɗannan mutanen su, amma kuma idan ka gane somnambulism ɗin da ake faɗa, su sun san ba su san abin da suke, amma ba za su yi girki ba, in suka fita ba sa dawowa.
Haka ne.
Masu gaga ne na bacci.
Yawa, ba sa dawowa, ba sa dawowa sai an je an nemo su.
Suna da yawan gaga. An nemo su.
Ko ba haka ba? Ni na san wani ma a da lokacin din muna ƙuruciya, sai an je an nemo shi a dawo da shi don bai san abin da yake ciki ba.
Kuma kai haka ka nemo shi.
Amma kuma wannan har a yi girki.
Wani waje je kwanta.
To yanzu da jama'a kuma za ku iya ba da ra'ayoyinku kafin mu saurari wanda zai yanke mana hukunci, Malam Zakari Dacci, insha Allahu. Bismillah Adamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai tasha ne albarkar nan, Ubangiji Allah ƙara muku fasaha, Allah ƙara muku ɗaukaka, amin. Sunana Muhammad Sale daga jamhuriyar Nijar cikin birnin Damagaram. Gaskiya fi sabilillahi wannan hare-hare da yake faruwa duk da ƙasashen yamman nan ba wani abu da suke a gaba sai musamman ƙasar Faransa. Yanzu ka duba harin United States nan, a nan sansanin Faransa yake, kuma kusa da gurin aka yi harin nan, amma na su ko ɗaya bai kwarza ne ba, kuma ba agajin da suka kawo. Duk kusan hare-haren da ake kawo kusan hakan ne. Kuma ta ina suke shigowa ɗan ta'addan nan? Babu su a Nijar. Iya Nijar tana iya ƙoƙarinta na tsare iyakarta, amma matsalan kullum daga Mali suke shigowa. Sojojin Mali ba sa kare abin da sa aikin da ya dace.
Na yi jiya shirin da
Gwamnatin Mali, kamar da wani lokacin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum yake cewa sunan gaskiya ce, gaskiya dai Faransa babu abin da take aikata, babu abin da suke aka zama wannan gwamnati, sai dai su.
Na malam yawon aka tambaya.
Ra'ayi masu kallo su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asuba. Wala bi shi da za ku fata yi. Wannan magana ta ƴan uwa ta wallahi ta magana mai kyau, ƙungiyar talla ake ƙungiyar banza ta tura sun da abin su. To haka ma aka lalata su na kamar da aka samu su.
Na zuba sa wani suna kashe mutane, ba su motuna ma motuna ma da kaza su na ina ne. Ba a duk motuna su ƙwallo turawa ne. Dole ta Allah su.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ba wani abu ne ba, ni ne Abubakar ɗan Nijar, ina muku fata alheri. Kawai an cikin da ƙasar Afirka na ka yawo da hankalin mutane. Suna zakko suna kashe mutane, ana sa da kayan mutane wani waje. To ka ji suka duk kwantina ku ne a shigowa ta turawa ba a kullum sa. To ni ake da aka ina ce to ba ka makaranta turawa. Ko da shi ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Baba Mai Hansi. Ina muku wannan magana daga Takun Local Government ne, Taraba State. Gaskiya muna jin, muna kallon shirye-shiryen ku koyaushe, muna rabuwa da tashan ku na Hausa Bakwai. Amma ni ra'ayina dangane da wannan tattaunawa da kuke, abin da ya shafi maganar rashin tsaro a Afirka, ba komai ba ne illa abu biyu. Abu na farko, gwamnatocin mu na Afirka sai a lallai tsayuwan daka sosai su ga cewa sun hana shigowa da makamai da albarushi da sauransu, domin idan babu ai ba za a yi ta'addancin ba. Duk wani ƙarfi na ta'adda yana gadara da bindiga ne, sai idan babu bindiga ne me zai yi? Abu na biyu, masu duk wani mai ta'addanci, ko musulmi ne ko da bai sallah ne ko waye shi, akwai rashin imani. Rashin imani yana ɗaya daga cikin jigo wajen kawo wannan matsaloli. Da fatan za ku tashi lafiya.
Na wanda muka ji jiya.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai, barkan ku da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ya aiki, ya hutawa, ya gajiya. To Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha mai albarka. Gaskiya ina da amsar, ina da tambayar da nake son in yi. Ita dai wannan mata da ake magana a yanzu kanta. To cikin ɗaya biyu ne, ko dai ba ta da lafiya ko kuma ba ta son shi. Cikin ɗaya biyu guda ɗaya. Idan har ba ta da lafiya to ya kai ta wurin malamai su yi mata magani. Idan kuma ba ta son shi ne to a zauna tare da iyayen shi da iyayenta a nemi mafita mai kyau. Idan ba ta son shi to ta nemi wanda take so. Zaman arme fa an ce zo mu zauna zo mu saɓa, sai ina so kana so, ba a yi dole. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai, barkan ku da warhaka, na ƙara dawowa. Sunana Fatima Muhammad daga garin Nijar a ƙasar Niamey. To wannan abinci da take yi ƙarfe 3 zuwa ife na yanayin ƙarfe 3:30 aka ce ko ƙarfe nawa. Shi wannan abinci dai shi mai gidanta ne ko ba haka ne? Ina ce ta dafa tuwon shi zai ci ko? To idan ya tashi me ya ringa zo yana ce ga lokacin za ta ɗora abinci, idan ta ƙare sai ta je ta yi wanka ta shirya ta zo su zauna su yi hira. Ba kai sai da daddare ba shi da matan shi ne ba, kowane lokaci in yana buƙatar ta zai iya neme ta sada sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ne ba?
Yana kuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai, barkan ku da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshi. Na ƙara dawowa. To lallai maganar da wanga ya faɗi, idan dai har waɗanga abubuwan duka ba haka ne ba, to lallai fi sabilillahi manya ce, domin mayu ba su kwana cikin dare. A lokacin da ya ce tana ƙara abinci, ta ce mishi ta shiga dushi ta yi wane ne, kenan kaga wannan lokacin yana ba ta dama ne ta tai wurin al'adunsu na maita. Ko ba haka ne ba? Kuma wannan mafarki da yake ya danganta da tabbas abun da inda ba haka ne ba to ya danganta tabbas manya ce, domin ya ce yana mafarki yana nutsewa cikin ruwa.
Ya dawo.
Mayu ko ba irin ciran da ba su yi mutum. Tana yiwa tana so ma ta sa mijin ya irin wannan aƙidun nata ko kuma ta cinye shi cikin biyu guda.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai, mai magana naku Ali Ibrahim Kaura daga nan Kaduna, Najeriya. Ina muku barka da safiyan Juma'a, babbar rana, babban mai gida Azizatu Isa, Zakari Sado, Muhammad Awal, Fatima Hassan, barkanku da safiya, da fatan za ku tashi lafiya. Allah ya taimaki Hausa Bakwai.
Amin madalla.
Zan ɗauki kanun labaranku da kuka yi akan rikicin ƙabilanci da aka fara a ƙasanku ta Kamaru. Da farko dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan waɗanda aka kashe da kuma musulman mu. Allah ya sa sun huta. Amma ni a shawarar da zan ba da, rikici irin wannan na ƙabilanci wanda ake mu a nan Kaduna an yi rikici irin wannan na ƙabilanci, mun gan shi ba ɗaya ba biyu ba, wanda rikicin nan ba abin da yake haifarwa ya siya a ƙasa.
Don haka zan ja hankali akan su matasa da sauran masu faɗa a ji akan da Allah su dage su yaƙi wannan mugun abu ne, ba alheri ba ne faɗan ƙabilanci. Allah kuma ya kiyaye gaba, Allah ya kawo zaman lafiya, Allah ya kiyaye kada haka ta ƙara faruwa. Sai magana na sirrin gida wanda kuka ba da a gurguje na wani mutum da ke neman shawara. To da farko dai malam, shi yasa ake so in za a yi aure a bincike asali kafin waye iyayen matan da za ka aura, su wani asali ne suke da shi. Ka yi wannan farko kenan. Na biyu, ni shawarar da zan baka, ka gane matarka ina tunanin gaskiya cikin abu biyu tana yin, cikin abu biyu nan za ka iya samun akwai ɗaya daga cikin take, ko tana wani ƙungiya na asiri wanda ya shafi irin na maita, ko kuma tana da wani kwarto wanda inda ya yi yana binta. Wataƙila kai in kana da yawan bacci ko kana waya Allah shaye-shaye kake ko koya kake kana bacci da yawa ta mai da kai kamar lusari, in ka kwanta ba ka tashi sai gari ya waye.
Masa masa abinci ne ma.
Ya amfani da wannan damar.
Ya baccin.
Allah kaɗai ya sani. Amma matarka cikin abu biyun nan tana ɗaya, ko maiya ce ko akwai kwarto da ke neman ta.
Shi ke nan ƙur'ani.
Wanda in kana son ka gane haka,
Kika shi.
makin za ka sa mata da kyau da kyau. Duk yadda ta yi ka gane, ka yi kamar kai bacci ka ga in ta fita ka bi bayan ta ina za ka gani.
Kawai.
Duk abin da take in dai kai ba bacci kake sosai ba, irin kana shaye-shaye irin bacci wanda in ka faɗi kamar ka mutu, za ka gane me yake faruwa.
Ga shawara.
Wannan shawara mai sauƙi ne. Mai magana naku Ali Ibrahim Kaura daga nan Kaduna, Najeriya. Ta bakwai ku tashi lafiya.
To Ali Ibrahim Kaura mun gode, Ali Ibrahim Kaura mun gode sosai. Wannan shawarar ka taka a gaskiya akwai kam. To ya kamata a ce kai mu ya farka ko kada ya bacci.
Ba cika mashayi ba.
A rabu na gaba.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, barkanmu da warhaka, da fatan kowannenku ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Malam Alhaji Abdullahi Sadu, barka da ranar Juma'a. Malam Zakari na Awal, barka da ranar Juma'a. Fatima, barka da ranar Juma'a. Biza, barka da ranar Juma'a. Dukkan ku na gaishe ku, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin.
Masha Allah, ni dai shawarar da zan ba mu mutumin nan kan ya nemi masu riƙiya, na yi kewan Muman Safi'u yau, ya nemi masu riƙiya kawai a duba matan nan, ina ga dai tana da mutanen ɓoye ne, don dama wannan abin me shi baya ganewa sai dai wanda yake kusa da shi, ko kuma ya zamanto mai yin su nafila da su karatun ƙur'ani a dare har ya gane me take yi. To Allah ya ba su mafita, kai ya zama mai bacci a dare kan, domin dai bacci shi yake kwanciya ya yi kan da wuya ya gane lamarin.
A
Allah ya ba su mafita, ku tashi lafiya. Aishatu Alhassan daga garin Cibaci.
Aishatu Alhassan mun gode daga Cibaci, a gaida mutanen Cibaci musamman babban sarkin mu ko madalla. Na gaba.
Mai gidanta Malam
Muhammadu Bello,
Muhammadu
Kabiru.
Muhammadu Bello.
Bello, haka ne, mai martaba Muhammadu Bello.
Mai gidanta Malam Kabiru.
Don wai da mai gidanki Malam Kabiru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai, barkanmu da warhaka, da fatan kun tashi cikin ƙoshin lahiya. Yan Filato ga baki ɗaya ina gaishe ku. Gaskiya haka yara a Nijar sai dai mu ce mun gode Allah. Dan babu abin da za mu ce ba idan haka nan gaskiya. Harkar sai a hankali wallahi, wajen Tilaberi in nan wajen Tawa haka, wallahi gaskiya harkokin nan sai a hankali. Allah ya kama mana zaman lahiya a ƙasar mu ta Nijar da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Kuma ya kamata gwamnatin mu ta samu ta ɗauki tsatsauran mataki akan irin wannan abubuwan da suke faruwa cikin ƙasar Nijar da sauran gwamnatocin duka ƙasa na G5 Sahel ɗin nan. Ya kamata su ɗauki mataki su kawo ƙarshen sojojin Faransa cikin Afirka, irin haka yankin na Sahel ɗin nan. Dan wallahi abun nan ya dame mu, ya dame mu. Mutum baka da kwancin hankali, kana da ɗan uwa can zaune amma baka da kwancin hankali, ba su isa su tai su je su yi noma ba. Noma shine tushen arziki fa. Haba ina ai wanga abun bai yiwuwa ma ne wallahi. Allah dai ya kawo mana sauƙi.
Amin.
Sannan shawarar da zan ba ma mutumin nan da yake magana akan matar shi
Ba ta barci da dare sai da ta yi barci da rana, kuma tana ɗora tukunya daidai matan trouser. A gaskiya kai wannan ya bincike ta yadda ba ta rasa aljanu ne cikin kanta. Gaskiya don mai hankali dai bai yin irin wannan abubuwa, kuma ya ma yi ƙoƙari da ya ka har shekara 6 suna cikin wannan halin. Amma mutum mai hankali gaskiya bai yin shi, ko kuma tana harkar wani tsari ne, ko kuma kamar yadda tantan ina Muhammad Awal Garba ya faɗa, ko mai ya ce gaskiya za ta iya kasancewa duka irin wannan abubuwa. Amma da gaskiya ya samu dai a bincike a ya samu malama a yi mata ruƙiya a gani in har tana da aljanu. Dan gaskiya mai hankali bai yi wannan abu ba wallahi. Dan yanzu mata gaskiya dai a hankali, ko harkar tsahi ne ma sai a ce ko ta shiga harkar tsahi. Kin tana yanzu mata yanzu ma son kuɗi gare su, sai su ce su sai sun yi arziki ko kama hima mijinka arziki. To gaskiya wannan aƙida Allah Ubangiji ya kare mu, Allah Ubangiji ya shirya mu.
Amin amin.
Na gode, ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Madalla, mun gode.
Eh, assalamu alaikum. Hausa Bakwai, kun ce a daga waɗin suna, to ni ce Maman Ummi daga nan Niamey, Jamhuriyar Nijar.
Yawwa Mama Ummi, kin ga yanzu mun saurare ki, mun san wace ce daga Nijar ko?
Masha Allah.
Madalla, na gaba.
Assalamu alaikum masu bakwai, an tashi lafiya. To barkan ku da safiyar Juma'a, Allah dai maimaita mana. To sannan ku da ƙoƙari. Muna kallon shirye-shiryen kuma muna jin daɗi, kuna wayar mu da kai gaskiya da wuri. Wallahi to gaskiya maganan turawan nan dai ni ban ganin laifin turawan. Eh, laifin manyan mu ne muke gani. Don in ba a buɗe musu ƙofa ba, ba za su shigo ba gaskiya. Kuma rashin aikin matasa kuma duka ya fita ga ɗan siyasan mu ne. Yanzu ka je ka diba ɗan siyasa, ka diba account ɗin shi, kuɗin inda yake da shi, ana raba mutanen ƙasa kowa ya samu 1 million 1 million amma ya saura. To shi na za su da kuɗi ga waɗansu nan cikin gari ko abinci ma ba su ci ba. Ai dole a samu ɗan ta'adda. Ai dole a samu ɗan ta'adda. A tashi lafiya, assalamu alaikum. Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Na sake bakwai. Na sake kobowa. Eh, batun matan nan gaskiya wannan wa ya yi magana yanzu. To lalle na taɓa jin wani ya ce kamar shi ma ya taɓa auren wata yarinya mai ya ce, amma in za ta hita da dare akwai dabarar da take mishi. In ya kwanta ba zai tashi ba sai ta dawo. Har da ya kwanta in ta mishi dabarun nan ta hita ba zai taɓa tashi ba sai ya dawo, sai ta dawo. Gaskiya ba banza suke barin mutum ba, in zai za su hita ba banza suke barin mutum ba, akwai abun da suke yi mutum.
Na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma. Ina kwanan ku, an tashi lafiya, ya gida, ya harkoki, ya aiki, sannan ku da gida, ya harkoki, ya aiki, sannan ku da aiki, sannan ku da aiki, kuna nan kuna fafatawa, ya ina fata alheri. Wannan matar wallahi matsafiya ce. In ba matsafiya ce ba to maiya ce, domin mayu ai da suke nan dare yayi, domin kuwa wata mata a garin nan an taɓa kama ta. Mijinta kanshi ya kama ta, ta cire fata ta gaba ɗaya, ta zo da wata ta aje bakin a wurin suke ajiye wannan, mijin ya ta ɗauki fata ya rungume ta dawo gida an ka kama ta. Tana iya biyar gare, amma duk bai hana son karatu ba, saboda bai hana kuwa auren ya mutu ba tun da ya kama ta. Wannan matar mai ya ce kawai ya sake ta ya samu rashin lafiya, ba kan ta kashe shi.
Tab. To na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai, da fatan kowa na lafiya a gaida kan wannan plateau.
Lafiya lau. Madalla.
To da farko dai abin da zan ce, ya kamata a ce ƙasashenmu na Afirka ya zamanto shugabannin ƙasarmu su yi iyakacin ƙoƙarin su wurin hana shigo da makamai. Makaman nan an san inda ake ƙera su, kuma an san cewa wani ke zuwa wurin ya je ya siye su. In dai ba abu ne da yake ana son a cutar da al'umma ba, ai an san ta hanyar da suke shiga, an san kuma ta hanyar da suke fita, abu ne da za a iya a daƙile su in an ga dama. Saboda haka shugabanninmu su tashi tsaye a bisa kan wannan al'amari.
Madalla, na gaba.
Sai kuma game da wannan miji da wannan mata, abin da zan ce shine kawai wannan abu ya nuna ƙarara cewa wannan mata kila tana da maita. Saboda haka mijin ya je ya bincike ta sosai,
Ko tana da maita ko tana da wani abu mai kama da haka. Allah Ubangiji ya magance, amin summa amin. Ni ce Rahama daga ƙasar Benin.
Malama Rahama, mun gode daga Benin ko, Allah ya saka da alkhairi. Na gaba.
Salamu alaikum Hausa Bakwai, ina gaida al'umma Hausa Bakwai duka waɗanda ke aiki da Hausa Bakwai, Allah kare ku ya ba mu. Ina gaida ku dukan ku Fulani Hausa da Hausawan duka, Allah kare ku.
Amin.
Mu kuma da muke cikin ƙasan Ghana, albarkon ga ranar Juma'a, Allah kare mu da ku duka, albarkon ga rana mai albarka. Abdullahi Sa'adu shi kuma Allah kare shi ya ba mu. Injiniya Allah kare shi ya ba mu. Abdullahi Sa'adu kullum muna mai addu'a, Allah kare shi duk inda ya shiga, Allah kare shi da sharrin makiya, albarkon ga rana mai albarka, albarkan Annabi. Ni ina gaida Alhaji Shadada, yana ƙasan Ghana, Accra, Allah kare shi ya ba mu. Ni kuma ina ƙasan Ghana ne, arewacin Ghana, Bawku, sunana Ibrahim Piga. Allah ina roƙonka, Allah ina roƙo Allah ya kare mu dukanku, albarkan Annabi. Allah sa mu duka mu dace. Yan aikin Hausa Bakwai duka muna muku addu'a kullum, Allah kare ku, Allah zaman da ku lafiya, albarkan ga rana mai albarka na Juma'a, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kare ku dukan ku ya ba mu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Ibrahim daga Bawku ko, arewacin Ghana. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi da wannan addu'a. Amin summa amin, mun gode sosai. Allah ya bar mu tare. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Aisha Jibril daga Kamaru. Mutanen Hausa Bakwai, muna jin daɗin wannan shiri naku, muna fata Allah ya ɗaukaka ku akan hanya madaidaiciya, Allah ya sa ku ci gaba gaba akan tarbiyya da yawan shirye-shirye masu daman da kuke mana. Wallahi muna jin daɗin shirye-shiryen ku. To ni ma zan ce wannan mace dai, to na ganin in dai ba halaman iskoki, to na gani kamar domin ni dai ban gane za ta dinga girki ƙarfe 3n dare ba ganin abin da take dafa ba, kuma ta fita dare mijinta baya ganin ta, ta ce tana ban ɗaki. Wannan al'amari a saka bincike a ciki. Allah ya kyautata mana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Aisha Jibril daga nan Kamaru, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan rana mai albarka, da fatan za a yi sallah lafiya. To ni da abin da zan ce game da tashin hankali da yake faruwa a ƙasashen mu na musulmai gabaki ɗaya, sai dai in ce Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma shugabanninmu su ji tsoron Allah, su duba nauyin da Allah ya ɗora musu a kawunansu, domin da yadda rai guda ya salwanta ranar gobe kuma sai Allah ya tambaye su. Babban fata na shine Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali gabaki ɗaya ƙasashen mu na musulmi, kuma duk wanda yake ƙoƙari ya tada mana hankali, Allah ya gama shi da abin shi shi kaɗai. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin madalla. Babu suna ko?
Salamu alaikum Hausa Bakwai, barka da asuba. Kuma Awal ina gashi na jiya kuna ku fata alheri. Ni dan shi ana gaida muku fata alheri. Wannan ta'addanci kuma ga Alhaji sojojin Afirka an ba sun taimaka ba zai kare ba. Dan da gaske na suke yi, suna da jiragen sama. Ya za a mutane an san inda suke, kullum suna kashe mutane. An san inda suke ba, ba san inda suke ba, an ga jirgi ko ini guda abu ya kare. Kullum amma sun su haɗu su kashe mutane ana ganin, sai dai Allah ya sauke ko Allah kawo ɗauki.
Amin madalla na Nijar. Na gaba.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, barkanku da aiki, barkanku da safiyar Juma'a. Gaskiya ina ganin matan nan da ba ta yin bacci, to ina ga dai aljana da kanta ya aura. Ka san wasu mazan da kwashe-kwashe, ina ga dai aljana ya auro.
Ya aure aljana da kanta. To, na gaba. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hausa Bakwai, da fatan an tashi lahiya. Na kwana biyu, muna muku fata alkhairi. Allah ƙara ma wannan tashan ɗaukaka. Gaskiya ni dai abin da na gani akan wannan mata wanda bata bacci, ta yaya za a ce mace wajen shekara 6 bata bacci da daddare sam sam, sai dai da rana take bacci, kuma sai ta tashi tsakan dare wajen ƙarfe 3 ta rufe tuwo. Abincin nan to wa ke ci? Gaskiya cikin ɗayan biyu ne.
Abincin safiya ne.
In ma tana da aljanu ko kuma tana cikin wani ƙungiya asiri, ni da a ganina.
Amma in ba haka ba ina gaskiya a nemo masu ruƙiya a mata ruƙiya. Wallahi. Amma gaskiya abun gaskiya bai yi ba.
Ba da al'adamu da na ƙarshen ko sannan mu dawo mu saurari malam.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Ina fatan kuna aiki to lafiya, Allah kuma ya taimaka. Akan maganar mafarki da matan nan take a bacci, a baccin da take tashin nan, wato abin da yake faruwa ne, ina faruwa da mutane da yawa. Za ka gani har za su tashi su yi dukkan ayyukansu, a su suna gani amma a cikin bacci suke yi. Za ka iya ta tafi ma har wani anguwa, ta kuma ta dawo a cikin bacci. Don hakan nan ba wani abu ba ne, ba wani matsala ba ne da mijinta zai firgita. A tsaya da addu'a, in aka yi mata addu'a shi kenan, a kai ta wurin malaman ruqiya kamar da 'yar uwa nan ta faɗa.
Ita ce. Ita ce.
Kuma hakan din ne, in aka yi haka shi kenan za a samu waraka in Allah ya yarda. Assalamu alaikum, ni ce naku Hajiya Hajara Ali daga Minaberi.
Ita ce nan. Dama na gaya wa Zakari cewa na gano muryarki, wannan yayar buke nan mun fi sani da sunan Mami Kaka ko?
Haka ne, haka ne.
To shikenan. Adamu, nake ga da yake an ce mini kuna da yawa, da Allah sai ku yi haƙuri, kasancewar lokaci ya nuna mana yatsa. Mu za mu je mu saurari kamar da muka yi alkawarin cewar mu muna ba da ra'ayoyinmu ne da ku kanku masu kallon mu, amma mai yanke hukunci malami ne, shi ne san abin da ya dace. Insha Allah za mu je mu saurare shi a yanzu. Sunansa Sheikh wato Zakariya Datti. Bismillah Adamu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Game ga matsalar ɗan uwa game da matarsa, wannan matsala ce mai da matuƙar muhimmanci wanda ya kamata kuma ya sa kulawa sosai kuma ya ba da abin muhimmanci.
Eh? Depuis?
A ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam, ya sanya dare da yini, ya sanya yini domin a je sabgogi, a yi kasuwa da makamantansu, da kamar da ya ce dare kuma a huta. Allah ya ce annan nahara ma'asha, yini don a yi sungulla ne. Shi sa ko da mutum bai bacci da yini ba ba mamaki. Amma dare ce waje annan laila libasa, na sanya dare tufafi hutu gare ku. Saboda haka ɗabi'ar ɗan adam jikinsa na karɓan bacci, zai bacci da dare kuma zai huta. A lokacin da mutum ya samu ƙarancin bacci don sakamakon wata cuta ba mamaki, amma ce kai tsaye mutum baya bacci da daddare, mace ko namiji, to lallai akwai matsala. Shawaran farko shine ya fara ziyartar likita ƙwararre.
Ah.
Zai iya yiwuwa daga wani cuta ne wanda yake mafari, ko ya fara nisa ko ya yi can nisa, wanda likitan in zai iya kawo waɗansu hanyoyi na samun sauƙi domin zai yi wa cuta ne. Idan a wannan lokacin kuma an yi bai gudana ba, to sai koma ta hanyar ruqya, hanyar ruqya shar'iyya.
Ba aya, ba aya ba ce, ba aya ba ce, ba aya.
Domin ana samun rashin bacci ta hanyar sihiri, ana samun rashin bacci ta hanyar aljanu wanda suke damun mace ko namiji. To duk wannan ana samun su. To wannan hanyar sihiri, to ruqya shar'iyya ita zai sa almagani. Shine ga ƙwararren malami mai ilimi da tsoron Allah, to shine zai ƙoƙari ya kawo ya yi ruqya ga wannan bar Allah ta samu lafiya. Idan sihiri ne yana da hanyar kwancewa. A idan ko ba sihiri ba ne amma aljanu ne suka shiga jikinta, shi ma yana da hanyar kwancewa. To wannan su ne wannan hanya. Amma kamar ganin ɗan bori, boka, ɗan duba, ɗan tsubbu, duk wannan kamar wanke fitsari ne da fitsari ba zai tafi ba. Yawa, saboda haka ruwa ne mai wanke fitsari. Wannan shine shawaran da zan iya bayarwa, ya ziyarci likita. Idan ta likita bai bayar ba, to lallai ya koma ruqya ta shari'a, wanda zai iya yiwuwa sihiri ne aka yi mata, ko kuma aljanu ne suka shiga jikinta ba ta baccin dare.
Ko kuma zai iya yiwuwa ita ce take waɗansu abubuwa, domin a zamanin yanzu akwai wanda suka shiga tsafi, akwai wanda suka shiga bokanci, akwai wanda suka shiga abubuwa da dama wanda suna abin da hankali baya karɓa. Allah ya kawo mafita, Allah ya kawo mafita. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari Sheikh Malam Zakariya Dacci wanda ya ba mu bayani a matsayin shi na malami, kuma mun saurare shi, kuma idan muka saurare shi sosai duk mun yi dace akan wannan din, saboda duk kowa ya tattauna akai, amma kuma kowa sun fi ɓangare na cewar wannan maita ce ko kuma mai ya ce ko kuma dai aljana ce, ya aure aljana ko kuma ta shiga sihiri.
Ta sa hannunta ciki.
Ba da sake ta ba da
Yau wato duk wannan bayanin kenan insha Allah.
A ni ne na ce da sake ta.
Muhammad kuma awa gabai da shi abin da fi dacewa kamar da yawanci wanda suka saurare mu suka ba da bayani.
A kai ta tafi kawai.
Mun zo ƙarshen wannan tattaunawa tare da abokan aiki na Muhammad Awal Garba. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Babu lokaci da zama ku damar magana ta ƙarshe. Sa'annan kuma Hadizatu Isa, Allah ya saka da alkhairi. Muhammad Awal Garba dai yau akwai faɗakarwar musulunci insha Allah da ƙarfe 9:30 da wasu manyan malamai kamar da ya saba kowace ranar Juma'a. Hadizatu Isa kuma akwai shirin wato sauran matasa gobe da ƙarfe 10 zuwa 11 na safiya. Sa'annan kuma za mu saurari yau nan Zakari Sado shi kuma da kira daga nahiyar mu insha Allahu. To kuma mu kuma ni da Fatima Hassan sai ranar Litinin insha Allahu ko. Muna gode wa Adamu Sado injiniyan wannan rana ta Juma'a, sa'annan kuma da Shaban Amayokan Hamidu Usman kenan.
Akwai masu faɗa a jiran Lahadi.
Muna gaishe ta sa'an nan da Amini na Yaya Barista, domin da suna saurare shi kuma na fahimce shi. To mun gode, sai kuma gobe idan sai kuma Litinin idan Allah mai komai ya kai mu. Ni Abdullahi Sadu nake cewa ku huta lafiya, barka da Juma'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.